Rashida Mai Sa'a ta ƙara alfashan Salim Goje da Hadiza Gabon. Abdul Turaki ya cicciki Salim Goje kan alfasha da su Hadiza Gabon. A halin yanzu dai cakwakiya ta ɗaure bayan da Rashida Mai Sa'a ta ba al'umma mamaki, inda aka ji tana kare Salim Goje da kuma Hadiza Gabon ɗin. A halin yanzu dai waɗannan maganganu da Rashida Mai Sa'a ta yi, mutane sun sha mamaki, inda suka yi ta raddi bayan raddi. Lalle wannan abu ya kamata, abun da ya kamata mutane su dinga yi shine a fara yin alawade da abun da aka aikata tukunna, sannan a zo a shiga wani fage. Lalle duk lokacin da mazinaci zina, abun da ya kamata a fara faɗa shine a yi alawade da zinan da yi, sannan kuma a mai kashedi kan yabi Allah da manzonsa, saboda zina ba ƙaramar fitina ba ce, kuma Allah ne ya faɗa. Sannan daga baya a zo a yi maganar tona asiri ko wani abu, amma a halin yanzu mutane sun ɗauki zinan ba komai ba, sai dai tona asirin ne bala'i. Lalle zinan ta fi tona asirin bala'i saboda abubuwa da yawa wanda malamai suka yi ta abubuwa a kansa. To za mu kawo muku faifan bidiyon Rashida Mai Sa'an, daga nan kuma za mu kawo muku faifan bidiyon Abdul Turaki, inda ya shiga rikicin, shi ma ya cicciki Salim Gojan da kuma Hadiza Gabon ɗin, inda ya ce girma ya faɗi.
Wannan abin da yake ta faruwa na Salim Goje, abin nan ya matuƙar bani mamaki, amma bai bani mamaki ba. Na yi wani uzuri wa Hafsat matar Salim Goje akan yarinya ce ƙarama. Yau Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce ka, ya maka arziki, ya rufa maka asiri, kamar Salim Goje a iya ƙarancin shekarunsa da yake da su. Wallahi wallahi, idan wani namijin ne ya samu damar Salim Goje, na rantse da wanda raina yake hannun shi, cikin gidansa sai ya ɗauko mata ya kawo karuwa cikin gidansa, a gaban matar tasa ya yi amfani da ita. Karuwa nake ga muku, wanda ta amsa sunanta ita, yes, karuwa ce, karuwanci take yi. Wallahi azim, a arzikin da yake, a yanda wasu mazan suke da ba san darajar aure ba, san darajar mata, wanda ba san darajar aure ba, gani suke idan suna da miliyan 100 su irin attajirai ne, ko menene ma za su iya yi, kuma kowace mace za su iya fita da ita, kuma kowace mace za su iya amfani da ita. Akwai mazan da na sani, na rantse da Allah da ya busa min numfashi, irin azaba da matansu suke sha a wurinsu. Idan wani ya baka labari, namiji ne zai je ya kwanta da mace, cewa matarsa ya kwanta da ita, so what? Saboda yana ganin wani ɗan ƙaramin arziki da Allah ya mishi. Amma ku dubi wannan bawan Allah, young millionaire, Allah ya mai arziki, ya mishi dattaku, sannan ya mishi mutunci a idan mutane suna ganin mutuncin shi. To wasu fa mutane suna nan a gefe, kullum jira suke su ga wallanka. To Salim Goje me yayi? Dan Allah dan Annabi, Salim Goje me yayi a irin matan yanzu na zamanin nan? Yau inda Salim Goje wata ya nema wacce ba a santa ba, ba wanda ya santa, wallahi duk ba za a irin wa'annan abubuwan ba. To shi matsalar celebrity, kullum wanda Allah ya ɗaukaka shi dole sai ya fuskanci wani ƙalubale na rayuwa. A cikin rayuwar mace da namiji a wannan lokacin da ake ciki, Hadiza Gabon ba tsaraicinta aka ganta ta fito da shi ta da Salim Goje yana amfani da ita ba. So tukunna ma baka da garantin yes da Hadiza Gabon din yake chatting, baka da wannan garantin, baka da wata shaida wadda zaka iya zuwa gaban Allah ka faɗa ka ce haka ne, baka da ita wallahi. Amma me yasa mutane ba ma kan ma'adalci? Kana da garantin da Hadiza Gabon ya magana? Kana da garantin Hadiza Gabon ɗin ce ta gaskiya? Baka da wannan garantin. Dan kaga an saka sunan Hadiza Gabon shine zai nuna maka yes, da Hadiza Gabon ake ma'amala, da Hadiza Gabon yake rayuwa? Jama'a, duk mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ka yi tunanin gobanka. Yau ka ji mutuwar wani, gobe ka ji mutuwar wani, wallahi jibi taka za a faɗa. Social media nan mutane sun ɗauke ta wani irin abu wanda suke ganin shine mahaɗin rayuwarsu. Ka fito ka tozarta ɗan uwanka, Ka fito ka yi wa ɗan uwanka sharri, ka ba da kuɗi a tozarta mutum, ka ba da kuɗi a yi wulaƙanci, ka ba da kuɗi. Akwai fa da ma neman rayuwar wani suke yi a cikin wannan sahar ta social media. To al'umma, wallahi tallahi mu ji tsoron Allah, mu san za mu mutu, mu san za mu koma ga Allah. Shi Allah da kake gani, shi Allah da kake gani, wallahi ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Duk mutumin nan da yake a sahar nan ta social media, ban taɓa jin an ce yau gashi shi da wani, ko ya yi wa wani rashin kyautawa, ko ya yi wa wani mugun abu. Kullum alkhairinsa ake nunawa. Mutane, mai Salim Goje ya muku? Ɗaukakar da Allah ya mishi ne kuke baƙin ciki da ita? Matar Salim Goje, na dawo kanki, kin yi babban kuskure a rayuwarki ta duniya. Kin yi babban kuskure. Na dawo gare ki. Shi aure da ke gani ba abin wasa ba ne. Akwai matar da mijinta zai da ke ta yau, ida ke ta gobe, ida ke ta jibi, amma wallahi ba za ta taɓa ɗauko sirrinta ta kawo social media ba. Allah ya miki liɗifi, ya miki sutura, ya miki rufin asiri. Duk wani abu da mace take nema a duniya a rayuwar aure, Allah ya baki shi. Ke mai rufa wa mijinki asiri ce. Wallahi billahi, na rantse da Allah da ya busa min numfashi nake rayuwa. Kina da irin wannan miji, ko zuwa kika kika same shi ra'ayil aini a cikin ɗaki da shi da Hadiza Gabon a kwance, billahi azimi ke mai rufa wa mijinki asiri tunda ya riga ya rufa miki asiri. Ai idan ka rufa wa wani asiri, Allah zai rufa maka, ballanta namijin da kake aure. Duk duniya da kika gani, ba wata mace da za ta ce miki yanzu tana rayuwa aure wai 100% tana jin daɗi, tana samun abin da take so a gidan aure. A'a, ki gode wa Allah. Akwai matan da suke yin aure, duk wata ɗawainiya da kika sani ta rayuwarsu su suke yi wa kansu. Sannan wulaƙancin yau za su karɓa, su karɓi na gobe, su karɓi na jibi. Wata ran ma macen za a ɗauko a shigo musu da ita cikin gida, amma saboda suna jin tsoron Allah kuma sun san meye auren, suka shiru suka rufa wa mijinsu asiri. Ballantana ke da mijinki duk wata soyayya. Yau duk wata mace da miji zaki ga Salim Goje da ita, na rantse da Allah da Annabi, iya kare mutunci a duniya na namiji da yake wa mata, Salim Goje ya nemi ki. Zai ɗauke ki ya ɗora ki a social media, ya miki kirki, ya miki abubuwa, ya kissing ɗin ki, rungume ki a matsayinsa na matarki, na matarsa. Wanda idan aka ce ni a matsayina na da shi da mai sa'a, bazawara ce ni ko budurwa, ba ni da aure, ba zan taɓa sha'awar ne soyayya da Salim Goje ba, saboda ya nuna wa matansa so da ƙauna. Duk abin da zai zo igaya miki ke ta waje ƙarya ne wallahi. Yana kare mutuncin matansa kuma yana kare hakkin aurensa. Ba ki da garanti da Hadiza Gabon yake aiki, ya subhanallah yake magana, ya subhanallah, koda da Hadiza Gabon yake nema, ai ku biyu ne Salim Goje yake aure. Haffa yanzu yana da dama guda gurbi mace biyu, kuma ba wani hadisi da ya haramta mishi.
Ga baki ɗaya, hakikanin gaskiya an zubar da mutunci, an zubar da mutunci kuma da ba isa a kwashe shi ba. Shi da ma mutunci aka ce madara ne, inda ya zube to dole sai kai asarar wani, ba kai suka kwaso shi duka ba. Kamar kai Salim Goje, Allah ya riga ya ɗaga daraja ka, ka kasance mutum ne ɗan siyasa kuma wanda kake da abin hannu, kana harkar business ɗinka. Tintini ya kamata a ce ka kama kanka. Kuma ni abin da zan fara faɗa al'umma shine, duk macen da take posting ɗin kanta a social media, kuka haɗu da niyyar ka aure ta, to wallahi ba mata aure bace ba. Duk matar arziki ba za ga tana posting ɗin kanta a social media ba. To kai ne kana da mata, ka auro mace a social media, kai kana social media, a gayyace ka taro ka tafi, ita ma a gayyace ta taro ta tafi. Yadda za ka dinga haɗuwa da bakin fuska kullum kuna mu'amala, ita ma ka za ta dinga haɗuwa da bakin fuska, mata da maza suna mu'amala. Kai ne ka yi shiga don ka kare kanka mutunci, ka yi posting a social media ka birge masoyanka domin su ci gaba da follow ɗinka. Har Allah Allah kake kai posting mai kyau ya tafi viral. Ita ma fa haka take, Allah Allah take ta yi kwalliya ta saka kaya masu kyau domin ta burge masoyanta maza da mata su mata liking bidiyon ta yi tafi viral. Yadda kake ƙoƙarin ka ja hankalin mabiyanka, ita ma ka take ƙoƙari ta jawo hankalin mabiyanta. Kun zo mu'amala aure ce kawai ba kwa nunawa a social media. Kun yi je nan garin, kun je wannan ƙasar, kun rungumi juna, kun yi hoto, kun yi posting, kun yi waye, kun yi waye. Sannan babu sirri a tsakanin mace Wadda take social media da mijinta. Saboda me? Saboda duk abubuwan nan, wannan ma update din da yake ta fita na bidiyo da hotuna da chat da waya da sauransu, ai mace 'yan social media ita ce za ta yi amfani da wannan. Kuna rayuwa, kuna rayuwa, tana ajiye wasu sirrikanka, tana ajiye wani sirrikanka, tana jiran koda nan gaba kun samu matsala ta baka matsala ta hanyar da baka yi tsammani ba. Yanzu to ga irin shi nan, wannan chat ɗin da take ta faman fito da su da wannan bidiyon da take ta faman fito da su, ai ba bidiyo ba ne wanda aka yi su yanzu yanzu wai ta ɗauka. Tuntuni dama ta ajiye su tana jiran ko kar ta kwana. Saboda haka al'umma, musamman samari, ku guji mata waɗanda suke harkar social media da niyyar ku aure su, wallahi. Ko kuma ka auri mace ba mata social media, kai dan kana social media ka kawo ta ta dinga posting ɗin kanta tana wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Saboda haka ƙungiyar kare mutunci ta yi maganganu marasa daɗi tun daga kan shi Salim Gojan har zuwa ita kanta Hadiza Gabon ɗin, har zuwa ita matar tashi. Duka an yi maganganu marasa daɗi a kan ku, kuma an yi Allah wadai. Kuma ƙungiyar kare mutunci ta buƙaci al'umma ku kuma ku tsagaita wuta, ku kai zuciya nesa.